Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa kamfanin ƙirƙirarriyar basira ta AI Anthropic ya ce babu wata barazana ko tsarotarwa daga gwamnatin Amurka da za ta sa ya sauya matsayarsa kan amfani da fasaharsa wajen sanya idanu a harkokin cikin gida ko kuma amfani da makamai. Shugaba Trump ya bayyana ɓacin ransa a game da halin da ake ciki a tattaunawar da suke da Iran akan shirin tana nukiliya. A Najeriya, jam'iyyun adawa a ƙasar sun fara mayar da martani kan sabon jadawalin zaɓen da hukumar zaɓen ƙasar ta fitar dangane da babban zaɓen ƙasar da ke tafe.
Kamar wani tarko ne gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta ɗaura 'yan adawa domin 'yan adawa kar su samu damar fidda 'yan takarkari. Dole ne majalisa ta koma ta bibiyi wannan sabon kundin zaɓen da shugaban ƙasa ya sanya hannu domin a ba kowace jam'iyya dama.
Har ila yau a Najeriya, wasu al'ummar jihar Zamfara sun bayyana fargaba kan wani sabon salon dasa nakiya da 'yan bindiga ke yi a hanyoyin jihar Zamfara.
Idan ana maganan nakiya a can wuraren Maiduguri su Yobe muke jin nakiya, amma sai ga nan an samu nakiya a hanyar zuwa Dan Sadau daga garin Gusau, an samu nakiya a karamar hukuma ta Bukum, kuma gaskiya in ba an tashi tsaye ba to akwai damuwa.
Akwai filinmu na gani mana hanya duk a cikin shirin, to amma kafin mu shiga ciki sai na karanto labaran duniya. Suna na Aisha Sharif Baffa. Kamfanin ƙirƙirarriyar basira ta AI na Anthropic ya ce babu wata barazana ko tsoratarwa da gwamnatin Amurka za ta yi da zai sa ya sauya matsayarsa akan amfani da fasahar sa wajen sanya idanu a harkokin cikin gida ko kuma amfani da makamai. Sanarwar kamfanin ta zo ne bayan shugaba Trump ya ba hukumomin gwamnati umarnin daina amfani da ƙirƙirarriyar basira ta Anthropic. Sakataren harkokin tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce zai ayyana kamfanin a matsayin mai haɗari. Kamfanin da ke gogayya da Anthropic, wato OpenAI, ya ce yanzu ya kula yarjejeniya da ma'aikatar tsaron Amurka akan amfani da fasaharsa ta AI wajen yin duk abin da ɗayan kamfanin ya hana. Shugaba Trump ya bayyana ɓacin ransa a game da halin da ake ciki a tattaunawar da suke da Iran a game da shirinta na nukiliya. To amma ya ce har yanzu bai yanke hukunci ko zai ƙaddamar da hare-haren soji ba.
President Trump said the Iranians weren't willing to give us what we have to have.
Wakilin BBC ce shugaba Trump ya ce Iraniyawa ba su shirya mika musu abin da suke buƙata ba, inda ya bayanin cewa za dai a ci gaba da tattaunawa. Ministan harkokin wajen Oman Badar Al-Busaidi, wanda ke shiga tsakani, ya yi kiran da a ƙara wa'adin tattaunawar, yana mai cewa Iran ta yi tayin mika wuya akan batunta na makamin uranium. A kodayaushe da Iran na hakikan cewa ba ta neman mallakar makamin nukiliya. Wani jirgin dakon kayan Bolivia ɗauke da makudan kudade ya yi hadari akan wata hanya mai cike da hada-hada a birnin El Alto. Jirgin ya daki motoci da dama a yayin da yake sauka ƙasa, inda a rahotanni suka ce akalla mutum 15 sun rasa ransu. An dai samu hatsaniya a wajen bayan da mutanen da ke zaune a birnin suka yi ta tururuwa domin zuwa su je su ɗibi kuɗi daga tarkacen jirgin. 'Yan sanda dai sun yi amfani da hayaƙi mai sa kwalla domin tarwatsa masu satar kuɗin, inda har aka kama wasu. An rufe babban filin wato an dai rufe babban filin jirgin saman Alto na wucin gadi. Babban bankin ƙasar ya buƙaci waɗanda suka ɗebi kuɗin da su mayar da su. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Mahukuntan Taliban a Afghanistan sun ci a shirye suke su tattauna da Pakistan bayan ruruwar rikicin kan iyakan da ya taso, inda jiragen yaƙin Pakistan suka kai hare-hare a birnin Kabul da kuma Kandahar. Mai magana da yawun gwamnatin Afghanistan Zabihullah Mujahid ya ce shugabannin Taliban a shirye suke tattauna domin kawo ƙarshen rikicin. A jiya Juma'a, ministan tsaron Pakistan Khawaja Asif ya ayyana yaƙi a tsakaninsu da Afghanistan. Dukkan ɓangarorin bidiyo sun yi iƙirarin kashe gwamman sojoji.
On the situation in Afghanistan, our humanitarian colleagues are voicing concern.
Wakilin BBC ce halin da ake ciki a Afghanistan, ƙungiyoyin agaji sun fara bayyana damuwa akan illar da har-haren za su yi. Denmark ta yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar Rasha za ta iya yin yunƙurin katsalandan a zaɓen share fagen ƙasar da za a yi a wata mai zuwa saboda kyakkyawar alaƙar da suke da ita da Ukraine. Cikin wata sanarwa da hukumar leƙen asirin Denmark ta fitar, ta ce ta gano barazanar yi mata kutse ta intanet da kuma yaɗa labaran ƙarya da Rasha ke yi mata, har ma da Amurka da China. Prime Minister ƙasar ta yi kiran da a yi zaɓen farko a ranar Alhamis domin ƙara samun goyon baya bayan bita da kullun da Amurka ta yi mata saboda watsin da ta yi da shirinta na ƙwace yankin Greenland. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Shugaba Donald Trump ya ce baya farin ciki da Iran a game da tattaunawa da Amurka ke yi kan shirinta na nukiliya a Geneva, inda Amurka ke shirin ɗaukar matakin soja a yankin. Sai da ƙasar Oman mai shiga tsakani ta buƙaci ƙarin lokaci domin ci gaba da tattaunawar a kai ga cimma a matsaya. Ga dai fasar rahoton Tom Bateman.
Shugaba Trump ya ce Iran ba ta son bashi abin da yake so, inda yake nuna fushinsa game da tsarin. Ya ce Iran ta shafe shekara 47 tana wasa da hankalin Amurka. Yana mai jaddada buƙatar ta kawo ƙarshen shirinta na nukiliya da kuma aniyarsa ta ɗaukar matakin soji idan bai samu biyan buƙata ba. Da aka tambaye shi lokacin da zai yanke shawarar ɗaukar matakin farwa Iran da hari ta sama, Mr. Trump ya ce ba zai faɗa ba. Tattaunawar da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio zai da Benjamin Netanyahu a Isra'ila kan Iran ya nuna akwai sauran kwanakin da ya rage na ci gaba da tattaunawa, amma ana tsammanin Trump zai iya kai hari a kowane lokaci. Mai shiga tsakani na Oman, ministan harkokin wajen ƙasar, ya tattauna da mataimakin shugaban Amurka a Washington, wanda ke nuna ɗari-ɗari da matakin ɗaukar matakin kaiwa Iran hari fiye da shugaba Trump. Ya ce an kusan cimma yarjejeniya da nufin hana Iran mallakar makamin nukiliya.
A gaida Awal Ahmad Janyau da fassarar rahoton Tom Bateman. To idan muka je Najeriya, jam'iyyun adawa ƙasar sun fara mayar da martani kan sabon jadawalin da hukumar zaɓen ƙasar ta fitar dangane da babban zaɓen ƙasar na baɗi. Jam'iyyar adawa ta ADC ta bayyana rashin amincewarta, inda ta koka cewa an tsara sabon jadawalin ne kawai don a mayar da 'yan adawa saniyar ware a zaɓen da ke tafe. Faisal Kabir ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar ta ADC, ga ƙarin bayanin da ya yi mini.
Sashi na 77 da wannan timetable ɗin da INEC ta fitar, wannan sabon jadawalin, kamar wani tarko ne gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta ɗaura 'yan adawa domin 'yan adawa kar su samu damar fidda 'yan takarkari.
Kamar ya tarko?
Misali, sashi na 77 ya ce dukkanin jam'iyyun Najeriya ba za su samu damar tsaida ɗan takara ba har sai sun tura hukumar zaɓe sunayen membobin jam'iyyarsu wanda suka yi wa rijista ta hanyar yanar gizo. Yanzu maganar da muke da ke a wanda sabon wannan kundin tsarin zaɓen shine kwaura kwana 32 a rufe karɓar wannan sunayen a hukumar zaɓe. Yanzu dukkanin jam'iyyun adawar Najeriya a cikin kwana 32, kina tunanin za su iya yi wa 'yan Najeriya magoya bayan su rijista ta hanyar yanar gizo? Abin da ya ɗauki jam'iyyar APC shekara ɗaya ba su gama ba. To wannan muna ganin kamar cewa wani tarko ne wanda aka ɗaɗa domin kan wannan jam'iyyar su samu damar fidda 'yan takarkaru.
Misali misali ita APC ba ka gani ita ma abin zai shafe ta, ba lalle ta kammala yi wa mambobin jam'iyyar ta rajista ba wannan.
Yanzu da muke magana Ta gama, dama sun gama sanar da APC cewa ga abin da za su yi, wanda hakan ya sa APC ta fara wannan shirin tun watan Fabrairu 2025, suka rufe shi a watan Fabrairu 2026. So don haka wannan dama tsari ne da suka shirya shi domin kar su 'yan adawa su samu damar shiga zaɓe. Sai ɓangare na biyu shine sashi na 82 na wannan sabon kundin zaɓen. Abin da yake nuna shine daga yanzu da ni muke magana nan da ke, saura kwana 55 zuwa kwana 92 a gama fidda 'yan takarkaru tun daga na majalisar jiha zuwa shugaban ƙasa. To ki tuna fa, wannan fa kundin tsarin zaɓen da suka sanya hannu ya ce dole hanya biyu ce aka fidda ɗan takara. Imma hanyar consensus ko kuma hanyar da ba a je a yi abin da ake kira ƙato bayan ƙato. To idan su na da shugaban ƙasa, tunda mulki suke ba wanda zai kalubalanci Tinubu, suna da gwamnoni da yawa, ba inda ba su yi primary election tunda yawanci tabarci ne.
To me fargaba ku?
Mu da muke yin adawa, idan za mu fidda ɗan takarar shugaban ƙasa yanzu, sai mun yi zaɓe kamar yadda hukumar zaɓe ba ta yi zaɓen shugaban ƙasa. Ki gaya mun, a iya wannan lokacin kwana 55, ya jam'iyyar adawa ba ta shirya zaɓe na capacity kamar irin na INEC domin fidda ɗan takarar shugaban ƙasa? To wannan duk muna ganin tarko ne kawai suka shirya domin kar jam'iyyun adawa su samu fidda ɗan takara.
Me kuke gani ya kamata a yi?
Abin da muke gani ya kamata a yi shine, idan baki tuno, dukkanin jagororin jam'iyyun adawa na Najeriya sun haɗu sun ce ba su yarda da wannan sabon kundin zaɓen da shugaban ƙasa ya sanya hannu ba. Dole ne majalisa ta koma ta bibiyi wannan sabon kundin zaɓen da shugaban ƙasa ya sanya hannu domin a ba wa kowace jam'iyya dama, domin haka demokuraɗiyya take, ba a fifita wani sama da wani ba. Me abun tsoro? Me ya suke ƙirƙirowa wa'annan hanyoyin da dole sai sun tabbatar da cewa shugaban ƙasa Tinubu bai shiga zaɓe da kowace jam'iyya ba?
Ku me tsoron ku?
Ba mu da fargaba, su ne suke fargaba.
Ba fargaba, me yasa kuka yi watsi da wannan sabon jadawalin shi zaɓen?
Abin da ya sa muka yi saboda an ce doka ne, dole sai kowace jam'iyya ta tura sunayen 'ya'yan jam'iyyar ta electronically zuwa ga hukumar zaɓe.
To ba ka gani ba za ku hanzarta kafin wa'adin wannan lokaci kuma ku tattara sunayen mambobin jam'iyyar ku ku tura ma hukumar INEC din ba?
Abin da ya ɗauki wani shekara ɗaya bai gama ba, kai kuma ya baka shi a kwana 32.
Faisal Kabir, ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar adawa ta ADC a Najeriya kenan. To har yanzu dai muna Najeriya, inda wasu al'ummar jihar Zamfara suka bayyana fargaba kan wani sabon salon dasa nakiya da 'yan bindiga ke yi a hanyoyin jihar ta Zamfara. Ko a jiya Juma'a sai da aka samu tsaikon zirga-zirga akan hanyar Gusau zuwa Funtuwa sakamakon irin wannan nakiya da aka yi zargin 'yan bindiga sun binne akan hanyar. Al'amarin da jama'a ke neman sauƙi tun kafin ya nakasa zirga-zirga da harkokin yau da kullum. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da ƙarin bayani.
Matsalar dasa nakiya da ake zargin 'yan bindiga na yi a kan hanyoyin da ke cikin lunguna a jihar Zamfara yanzu ta fara addabar manyan tituna, lamarin da ko a jiya Juma'a ma sai da aka ci karo da shi a hanyar Gusau zuwa Huntuwa, 'yan kwanaki bayan tashin wata nakiya a hanyar. Wani jami'i da ke ƙauren na Moda wanda ya buƙaci a sakaye sunansa yana cikin ɗimbin matafiyan da wannan matsala ta jawa tsaikon tafiya a jiyan.
Na gan wani trailer an ce bom na an ka sa mai a hanya. Yanzu kuma na dawowa kuma an ka sayar da mu tun da ƙarfe 6 har zuwa ƙarfe 11:30 na safe kafa buɗe hanya saboda an sa bom a hanya. So anti-bomb squad na sojoji sun ka zo su ne sun je sun cicire bomb din kafin aka buɗe mana hanya. Na yi farin cikin da Allah ya tsare mu, ba abin da ya faru, ba wani da ya samu damuwa a hanyar.
Shi ma Ambasada Musa Umar, ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyoyin farar hula da ke ayyukan sa kai a jihar Zamfara da sauran jihohin Najeriya, tsaikon tafiyar ya rutsa da shi akan hanyar ta Gusau zuwa Huntuwa.
An dakatar da motoci masu fitowa daga garin Gusau ba samu sun kawo cike ba. Mu kanmu da zamu isa Gusau ba mu samu isa kusan ma da wani ba. In fact, idan ka san garin da ake kira Yankara, to tun daga wannan garin motoci ne har zuwa Magazu, Kuceri, su Wanzamai. Tafiyar nan ya fi ƙarfin kilomita 20. Za ka ga mayan motoci da ƙananan motoci, kowa na ta kai ne, sannan su kansu jami'an tsaro suna iya kayan su. A ƙarshe dai mun samu mu wuce.
To ya kuke kallon wannan salo da 'yan bindiga suka bullo da shi na sanya irin wannan nakiya a manyan hanyoyi?
To gaskiya abu ne kuma wanda sabo ne a gare mu, musamman a nan Northwest Nigeria, because idan ana maganan nakiya a can wuraren Maiduguri su Yobe, North East muke jin nakiya, amma sai ga nan an samu nakiya a hanyar zuwa Ɗan Sadau daga garin Gusau, an samu nakiya a hanyar wuraren Ɗan Jibga, an samu nakiya a ƙaramar hukuma ta Bukum, sai ga nan kuma wannan da an ka samu a ƙaramar hukumar Tsafe yanzu. Kuma kaga wannan wani sabon salo ne wanda gaskiya in ba an tashi tsaye ba to akwai damuwa.
Ambasada Musa Umar yana ganin wajibi ne a tashi tsaye haikan don yi wa tufkar wannan matsala hanci.
Abu na farko shine mu tashi tsaye wajen addu'o'i domin kawo ƙarshen wannan ibtila'in da Allah ya jarabce mu da shi. Na biyu, mukan mu daga al'umma, musamman garuruwan da ke kusa da waɗannan hanyoyin, a fara zama da su akan suna ba da bayanan da ya kamata. A ƙaro jami'an tsaro, musamman waɗanda ke kula da wannan ɓangare na gano wuraren da ake sa nakiya. Gaskiya zama wajibi a ƙaro jami'an tsaro waɗanda za su dinga sintiri a wannan hanyar yaushe dare da rana, because wannan hanyar da ake magana hanya ne wanda ya haɗa kusan duk wanda ya hito daga jihar Katsina, jihar Jigawa, jihar Kano, jihar Kaduna, idan zai zo Zamfara ko zai je Sokoto ko zai je birnin Kebbi. Haka ma duk wanda ya taso daga birnin Kebbi da kuma jihar Sokoto zai tasama Abuja ko Kaduna, za ka ga wannan hanya ake bi.
Ƙoƙarin duk da muka yi don jin ta bakin ɓangaren gwamnatin jihar Zamfara kan wannan batu ya ci tura sakamakon kasa samun masu magana da yawun gwamnatin ta waya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu a Abuja da ke Najeriya ƙarfe 7 ne saura minti 16, haka lokacin yake a makwabciyar Najeriya wato jamhuriyar Nijar. 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC.